Yanzu kila nan da kwana 3 za a haihu. Yauwa, barka da zuwa. Daman kai ne ka zauna waje ana neman mu? Yauwa, barka da zuwa. Ya gida, ya rana? Madalla. Bari a duba tukuna ga me yana dame da kai. Yebo! Ganga dila gangam zai jiga mace mbulun haka tumbu ta kan bu. Yaro kenan. Na sani abin da yana dame da kai. Amma abin da ina so da Allah ka kara bayani kadan me ya dame da kai. Yadda zuciyarka ya lalace wannan, da gani na sai kana da damuwa.
Sabilillahi baka gan shi a fuska na ba, a ce mijinka guda. Mijina shi kenan mun ɗaya tilo da shi nake ji a rayuwana, iyayena duk sun mutu, shi kaɗai nake gani in sani a rayuwana. A ce wai in zanna in ɓata lokaci in ma bawan Allah nan girki ya ce min ba zai ci.
Yabo! Ƙarya ne.
Abin da ba
Wannan miji naka ya shirya. Da da farko ma ya so ya kashe ka a duniya ne gaba ɗaya.
Ya kashe ni?
Amma ba laifin mijinka ba fa. Ka san damuwa wai? Akwai wani ɗan mata da yana so mijinka zai aure ya zo da shi gidanka. Shi ne ya sa ana so a cire ka a gida a kawo sabon mata ya ji. Madalla. Kana ji?
Ina ji.
Za a yi maka magani. Ya kana so mijinka ya bi ka?
Ai abin da nake so da kai shine, kaga na farko in shinkafa na dafa da nama, ba zai ci ba.
Ba zai ci ba.
Idan taliya na dafa da kifi, ka san ba abin da ya fi daɗi a miya, musamman ka dafa taliya jollof da kifi, ba zai ci ba.
Magani ya kama shi ai.
To, idan na tashi sakwara zan dafa mishi in yi shi da kaji da komai shi, kai har da farfesun kan rago.
Kuma bai ci?
Ba zai ci shi ba.
Ke ji, magani ne, magani ne.
To malami, abin da nake so da kai shine, ka san dai iya abubuwan da za ku yi irin tuggun nan naku dai da kuka saba yi.
Madalla.
Ka fahimce ni abin
da gani wannan matan ya ɗauka hanya. Ka ɗauka hanya. Hajiya namu. Amma da Allah hajiya, a dai ba za ka damu ba. Za a yi kuma mu. Ka taɓa ka yi aure? Daga wannan auren da ka yi, ka yi wani? Ka taɓa haihuwa? Shi ne ya sa. Haba. Ai da ka haihu mijinka ba zai maka wannan shegiyan ba. Amma yanzu akwai wani magani da ana haɗawa. Za ka ji Hausawa yana bishi duka. To mu ba bishi duka ba ne.
Bishi duka muke bita bita zai.
ce, mu rice Na gode. Yanzu wannan ba zaizayi zai bi ka ba. Furfuru zai bi ka. Madalla. Kana ji ko? Akwai wani sirri da za a haɗa maka. Amma ba za a samu cikon maganin ba sai an shiga ciki.
Ciki kuma?
Ai yanzu zamani ya canza. A dai kana so magani ya aiki, sai ka je ciki to.
Ciki nan ciki kake nufi ko haka?
Akwai wani a ciki ma in ka je akwai wani kwana, ban da ɗakin farko ka shiga na biyu.
Idan na yi kwana na yi ciki.
Zo ka je.
Ciki kake magana. Nan ciki dai kake.
Da ka shiga, za ka ga wani ɗaki na farko ka wuce na biyun shi sai ka shiga.
Can ciki dai kake.
Ko ka je an buga ba ko abu ne mu ne, mu za ka je. A ji ka cuce mata haka. Ga yadda ya kamata ba mata magani, sai a hana su. Saboda Allah. Mata biyu kenan bai haihu ba fa. Tun da mama Yohana bai zo ba, bari a shiga haɗa mai cikon maganin da.